Wannan shiri. Barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuke gani, shirin kasuwar Ramadan, shirin da ke tattaunawa akan halin da kasuwa da kasuwanci ke ciki a wannan lokaci game da abin da ya shafi sauƙin farashi, ƙarin farashi, ci gaba, duk kamar dai yanda za ku ji mu a wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani, muna tare da ɓangaren da yake da alaƙa da kayayyaki na abinci irin su dangin masara, hatsi, dawa, wake da makamantansu. Muna tare da wanda shine mamallakin wannan muhalli da muke tare musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Malam, sai ku gabatar da kanku ga masu kallon mu a wannan shiri.
Sunana Umaru Abdurrahman.
Alhaji Umaru Abdulrahman ko? To yayi kyau. Ko Alhaji, za ku iya yi mana bayanin halin da kayayyakin masarufi suke ciki, musamman irin wanda duk gasu nan su ne da kuke mu'amala da su a wannan lokaci?
Lalle alhamdulillah rabbil alamin. Na ji daɗin wannan tambaya.
Kuna ɗan iya ɗaga.
Na ji daɗin wannan tambaya da ka yi min. Game da kaya irin wanda muka saidawa, wanda sun ka shahi kamar irin hatsi, masara da wake da sarwa kayayyaki kamar su shinkafa da sauransu. Ina iya maka bayani a kansu insha Allah.
Ko za ku iya bayyana mana halin da kasuwar take ciki a wannan lokaci?
To kasuwa alhamdulillah, kasuwa lalle babu laifi. Lalle kasuwa alhamdulillah ana saye. Babu wata matsala ga halin kasuwa in dai ka kawo abin da za ka saidawa kana saida. In kuma baka kawo abin da za ka saida har kai kasuwa baka saura za ka can ba. Amma dai yanzu alhamdulillah gaskiya kasuwa dai ka ana samu. Insha Allah.
To yaya za ku yi mana bayanin kamar kaloli na daga cikin ababuwan da su kamar su ne kuke mu'amala da su, su kuka fi ƙarfi ta ɓangaren su a cikin wannan kaya na masarufi?
Musamman kamar irin su hatsi, su masara, su dawa, su wake da sauransu. To yanzu irin bayanin da ni zani a taƙaice, bisa ga hatsi zai yin bayani saboda su an ka ɗauka wanga lokaci. Wato hatsi ana ɗaukar su sosai. Da masara ita ma babu laifi, ita ma ana saye.
Haka.
Banda haka nan kuma sai wa'ancan su wake, su Masara ita ce ana saye, sai su irin su wake da su dawa da sauransu.
Masara.
Na'am.
Kamar kenan su ne kaso kasan abubuwan da kuke kawowa.
Insha Allah wanda dai muka saye ne muna sai suwa.
A wannan lokacin da muke ciki, wane za a cewa kamar shi ne ya fi karɓuwa a cikin al'umma da suke yawan amfani da dukkaninsu gaba ɗaya?
To yanzu wanda an kai saye ƙwarai shine hatsi.
Hatsi, gero a wani garin kenan.
Gero, hatsi ko kuma a ce gero. To sai masara. Sannan ka gangaro wajen su dawa, su wake da sauransu. Amma dai wanda an kai saye yanzu to su ne shine geron nan. Shi an kai saye sosai yanzu.
Idan muka yi la'akari da yawan su wa'annan kayayyakin da kuma yanda za mu ga cewa kamar abubuwa ne mabambanta wanda ta yiwu wasu wani waje, wasu wani waje, daga ina za a ce kamar ana kawo dukkan wa'annan kalar kayayyakin?
To su shi wannan gero da nace ana kawo shi, mafi yawan shi ana kawo shi daga jihar Maradi. Daga jihar Maradi an kai kawowa saboda ana kawowa da Dogon Dutse, wajen Dogon Dutse da nan wajen Gaya duk ana kawowa. Amma inda an kai kawowa dai wanda ya fi yawa shi na ƙasar Maradi. Da can an kai kawo mafi yawan hatsi. Insha Allah.
Duk da kun bayyana cewa ana kawowa daga wasu garuruwa kamar misali Dogon Dutse da sauransu da kuka misalta, amma sai kuka ce kamar kun fi amfani da wanda ya fito daga Maradi. To menene yasa kuka yawan amfani da na yankin Maradi?
To ba wai mun yi amfani da shi na saboda ya yi kyau ba ko wani abu. Shi abin da ya sa mun kai amfani da shi saboda shi shina da yawa. Saboda shi na da yawa, shi yanzu in ka ce a yo ma mota 10 kai tsaye sai a lodo maka. Amma kaga irin na wajen Dogon Dutse ko wajen Gaya sai ka gani ana kawo wa sako 100, sako 200, wani lokaci ma mota kake a cika sai. Ko can ana iya samun mota mai, amma ba a iya samun wadatacce mai wadatar sa mutane kamar irin can jihar Maradi. Saboda can in ka zo ko mota nawa kaka so, in dai ka zo da kuɗinka sai a saida maka. To shi yasa mun kai amfani da shi ƙwarai kuma yayi yawa ko nan ma. Ko nan ma cikin gari ma ka gani in ka diba ko ina sai ga kamar ya yawa.
To kamar su irin su masara, dawa da makamantansu fa?
To ita kuma masara ana kawo ta da Burkina, ana kawowa da Benin, ana kawowa da Nigeria.
Idan muka yi la'akari da kasancewar wasu abubuwan da ake yo sufurin su, ake ɗauko su da motoci daga ɓangarori daban-daban. To ta yiwu kamar yadda muke ji wasu daga ɓangarori suna cece-kuce kan abin da ya shahi fatante da suke samu na bisa hanya ko kuma nauyin kuɗi daga masu ɗauko abin ko saboda tsadar essence ko wani abu mai kama da haka. Shin su ma wannan kayan abincin daga ɓangaren su ana samun waɗannan matsaloli?
To mu ka san nan na aka kawo mu saye. Mu ba mu ga kawowa ba. Kamar misali ba mu ga odo su ba. Mu iyaka mai su iya taho da sunan shi kawo mana nan mu saye. To kuma haci da masara da su dawa ban taɓa jin inda aka ca dai ana musu duwan ba hakan ga. Musamman ma dai munan namu na cikin gida. Tunda abin da an ka ɗauko da Maraɗi a kawo shi nan kaga babu wani maganar duwan.
Cikin gida ne duka.
Eh, wannan cikin gida na. To wanda an ka ɗauko da Burkina kuma shi ko 'yan Burkina suka kawo muna, da wanda an ka kawo da Bene, wannan 'yan Bene kawo wa wannan can abin da tsakanin su da gwamnati wannan ba mu sani ba. Ana duwan kinsu ba a duwan, mu dai a kawo mana nan mu saye. Shi na aikin mu. Kenan magana can duwan ko wani abu wannan shi ba mu san shi ba gaskiya. Mu ba mu san ba abin da tsakanin su da su, amma nan dai mu ana kawo mana mu saye na iyaka ta nan.
Kasancewar lokacin azumi na Ramadan wani lokaci ne wanda al'umma da dama ke amfani da kayan abinci da makamantansu dai. To ya kuke kallon kamar kalar kayan ko yanayin yawan kayan abincin da ake kawowa, ko ana sa ran zai iya wadata al'umma ganin ba a shiga wani halin ƙunci ba?
To alhamdulillah, shi wannan abubuwa irin na kamar kayayyakin da aka kawo wa na lokacin wata azumin Ramadan. Lalle abubuwa na wanda shi ka san ga azumin Ramadan duk mafi yawan masu azumi suna da abu kama haɗama. Saboda abin da ko baka iya ci ne ma wani lokaci sai ka ci, sai ka saye shi dai ganin cewa sai ka ci shi, ƙarshen ta ma baka ci ne.
Sai ka ci.
To shi yasa ka gani wani lokaci abubuwa in an ka azumin nan ya shiga sai ka gani duka abubuwa wasu suna ɗan ƙaranci, wasu kuma suna abu, kuma lokacin da ana amfani da su. Yanzu kamar wanda muka ci hatsi, kaga hatsi ga azumi ana amfani da shi ƙwarai. Saboda akwai masu sai su yi sadaka, akwai masu sai su yi koko suna kai masallacin ne ana sai suwa.
Ba shakka.
Akwai masu saye suna ba ƴan uwansu, wasu kuma su saye su aje dan zakka kono. Saboda sha'anin kuɗi wani lokaci lokacin da ka same su lokacin to duk mafi yawan abubuwan da yasa ka ga cikin wata azumi ana amfani da hatsi fiye da kowane abinci. Wannan kenan nan gare mu, ban sani ba wasu ƙasa sayi. Saboda mu nan muna amfani da hatsi ko zakka kono kaga zaɓe bai ai da hatsi aka yadda ko.
Haka.
To haka yasa su wani koko, su wani dage, su wani wata masa, wata tsala in ka so kai sadaka ko wani abu duk da hatsi aka yi. To shi yasa hatsi ya fi komi daraja nan gare mu, musamman ma nan dai gare mu.
Wasu lokuta ana ganin kamar al'umma da dama waɗanda suke 'yan kasuwa ne suna yin amfani da lokacin watan azumin Ramadan domin su arzuta kansu da sama da abin da suka saba yi na kasuwanci. Shin a tunaninku ko me yake jawo wannan al'amarin ta ganin cewa wasu abubuwa suna yin tsada sama da wadda suka saba yi a kahin lokacin azumi, bayan ƙasa irin ta musulmai kamar Nijar ƙasa ce da ya kamata al'umma su rinƙa amfani da wannan lokacin domin su jawo mutane jikinsu su ba su sauƙi don Allah ya biya su? Ko me yasa ake samun matsalolin ƙari a wannan lokacin?
To shi ƙari na kasuwa wani lokaci zauwa na shi kai. Wani lokaci kuma akwai wasu mutane masu nasu buri cikin ransu.
Haka.
Amma mu babu mu wannan kote, kuma mu ba mu san wannan ba. Ƙari na kasuwa akwai lokacin da aka samun ƙarancin kaya. Yanzu misali sai a ce kana sai da kayan legim. To ga azumi sai ka gani ana duk kowa hankalin shi wajen kayan legim kenan na yake. Kuma can inda aka fito da su yayi ƙaranci. To in yayi ƙaranci can shi wanda ya samu ya zakar sunan shi wanga ya sai damu wanga, wanga ya sai damu wanga, kakin magana a jima sannan ya iske abu yayi tsada da ba yi tsammani ba. Kaga wasu sai su ɗauka akan azumi na an kai haka nan. To ba ana yin shi na akan azumi wani lokaci tsadan nan da ka gani ana yin tana akan ƙarancin abun. Ko ba ga lokacin azumi ba in abu yayi ƙaranci to za ka gani an saida shi fiye da kuɗin shi da ka sani na da. Me amma ba a cewa cikin mutane babu masu irin wannan guri ko na su aje abu har azumi shi kama shi su ƙara kuɗi ko abin nan. Amma wannan ba ganin tausayin talaka na ko musulunci ma bai yarda da wannan ba. Abinda musulunci ya yarda da shi, kai musulmi kake ka tausaya musulmi ɗan musulmi ɗan uwanka. Kuma har ila yau cikin watan azumi ana son ka yi abin da Allah zai baka lada kamar sadaka ta ma ka yi wannan abu kasuwanci ne amma kamar ka yi shi akan sadaka ma. To kenan wanda ya sai abu ya aje Domin wata azumi shi kama shi ƙara kuɗi don shi zan mai arziki ko wannan, to ni na ga wannan gaskiya ya saki hanyar da musulunci ya shiga aiki da ita.
Idan aka yi la'akari da lokuta zuwa lokuta da suka wuce, shekaru zuwa shekaru da suke zuwa su wuce, ya za a misalta yanayin tsadar kayan abincin da wannan lokacin da muke ciki?
To, lokaci mai nisa da ya wuce da yanzu, yadda ka san irin samu na da, da sai ka gani mutum ya mallaki jika 5, amma jika 5 kin da ka mallaka sai ta yi ma abin da za ka sati guda ko sati 2 kana ci.
Ba shakka.
Yanzu sai ka mallaki jika 50, sai ka yi cikin kwana 2 sai ka kashe su. Kaga kenan kowane zamani shina tahowa da irin Sabon tsari shi.
sabon tsarin.
In kaya suna da tsada yanzu, to kuma kuɗin da aka samu yanzu da na ba gudana ba. Da in ka taho neman kuɗi ma, in ka samu jika 5 sai koma ka gida. Su ishe ka, sai ka ɗumka riga ciki, ka ɗumka wando ciki. To shi yasa in an ka ce a misalta tsadar kaya irin na da, arhasu na da da tsadar yanzu, a ce a misalta su, to ana aiki, to sai aiki da zamani. Zamani, kowane zamani da abin da shi ka da shi. Ni ga nau gani.
Idan aka yi la'akari da yanayin samayya da na bayan da na yanzu, me za a ce? Za a ce kamar ana cikin wani hali ne na kunci, ko kuma za a iya cewa kamar an samu sauƙi ne, ko da ya kasance abubuwan dai da canjin kuɗin ya zo?
Shi Samu a sunan shi. Lokacin da kaga ka samu kai, to sai ka iske wani kuma shi a cikin matsala. Shi ya samu tun lokacin duk kaga ka samu, kana amfani da abin da ka samu, to sai ka iske wani shi lokacin nan kuma ko nashi ya samu, ya gama samu ne, yanzu abin ƙariya na yi, ko kuma a'a, shi bai ma fara samun ba. Shi yasa shi samu duk yadda kaka san ka misalta shi ga ɗan adam, sai dai ka kwatanta lokacin da kai kake cikin naka hali, yalla kai kwatance akan wannan. Amma bai yiwuwa na ka ce samun da na na yanzu, tun da ƙarshen ta lokacin da na mutanen suke da abin nan halin nan, kai lokacin da baka da shi, ko lokacin da kai yanzu kake da hali, to da su akwai wanda ba su da. To shi yasa shi samu duk yadda za a kwatanta shi ga ɗan adam, to sai an samu tangarɗa.
Idan muka yi la'akari da ƙarancin da ake samu na wasu daga cikin kalar kayan abinci, wanda ya sa har kusan kowane lokaci sai an je wasu ƙasashe an nemo wa'annan abubuwan. A tunani irin naku na wa'anda kuke 'yan kasuwa cikin gida, kuma kuke faɗi ka tashi kowane lokaci wurin ganin al'umma da suke amfani da wannan abin sun samu sauƙi da maslaha. Shin wani tunani kuke yi kamar idan aka ce a nan Nijar an samu wata hanya da aka buɗe ma manoma da ma sauran waɗanda duk suke yin wani abu domin su yi dukkan waɗansu abubuwan waɗanda ake amfani da su? Ya kuke ganin abin zai kasance?
To, shi aiki suna ne aiki. Sadda duk ana aiki ga ƙasa, to kuma abin da za a ci ba shi buwaya. Shi ƙarancin abinci na hatsi, kaga munan gare mu ana samun shi daga ƙarancin ruwan sama ko kuma samun yalwar ruwan sama. Sadda duk an ka ce an samu ruwa masu yawa, to in dai ba Allah ya jaye mu abin albarka ba, ta ma a samu amfanin gona. In kuma an ka samu ƙarancin ruwa, to kaga dole sai an samu ƙarancin amfanin gona, musamman ga hatsi. To amma ita masara, kaga mu nan ba noman masara muka yi ba. Ko akwai inda aka nomanta kuma bai da yawa. Kenan mu masaran mu nan ko da mun noma ta ba ta wadatashe mu. Amma duk da haka nan, ya kamata a ce mutane sun dage ga harkar noman rani. Wanda Allah ya hore ma harkar noman rani sai shi yi. To ta nan ka gani sai a samu kuma saro wasu abubuwa sai su rage. In ma tsadata aka zuwa da waje a ɗauko, to ka gani kuma sai Allah ya sa in kwara na cikin gida kuma ba sai kun tai waje ɗauka ba. Kaga nan ma sai a samu sauƙi.
To ta la'akari da yalwa da ke akwai a ƙasar Nijar na fili, wanda ana misalta kamar wuraren da mutane suke zaune a bisa lissahi bai kai yawan wuraren da mutane suke yake dai hili ne na musamman ba. A ganin ku wani irin hanya ne ya kamata ko dai masu noman ko kuma gwamnati ta bi domin ganin an samu wannan yalwa ta abinci, ya zamto cewa ko ba komai ƙasar mu ta wadata da abincinta kamar yadda ya kamata?
To shi wuri in akwai shi, akwai jama'a. Kenan in akwai ruwa, to nan na za a samu a yi ƙoƙari a gini ruwan da za a raba ma talakawa wurare na noma, kuma a tallafa musu da abin da za su fara wannan noman. Dan shi noma ga talaka irin wannan na noman rani, dan na noman rani za a ci, tun da yanzu shi wanga na damana dai ana nan ana ta yi. To shi na noman ranin nan dole na sai an samu Tallafin da za a ba talakawa wanda za su shiga, kuma a gwada musu wanda za su yi, ga wadda za ku yi, ga wadda za ku yi, kuma ga amfanin da za ku sawa mai saurin kai ko mai wanda bai ɗauka watanni da yawa, ko gashi gashi takin zamani mene ne duka. To wannan shi ni ga gani na, in an kai talaka haka nan, suna iya samu wasu su riƙa kansu ga wasu abubuwa irin na amfanin gona. Na'am.
Idan muka yi la'akari da wannan lokacin da muke ciki, wanda za a iya cewa kamar an zo kan azumi, kamar lokaci da muke ciki wannan. To a ganin ku ta wace hanya ce ya kamata kamar wanda suke 'yan kasuwa ne su bi domin su sauƙaƙe ma al'umma a matsayinsu na masu neman ci gaba da kuma rahama ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala?
To wannan kira na zamu yi ga 'yan kasuwa. Duk wanda Allah ya sa Allah ya hore mai abin da zai zuwa wani wuri shi sayo shi kawo gida a saisuwa, ko kuma nan gida zai sai saisuwa. To talakawa a sauƙaƙa musu, kuma in ka sauƙaƙa ma talaka kamar ka sauƙaƙa ma kankana. Saboda kuma abana mai lada. Kuma shi watan azumi ko an ce ko an ƙwarar dabino ka ɗauka ka ba mutum, to akwai lada mai ɗimbi yawa.
Ba shakka.
Kenan in mutum ya to sai wurinka, to ka san ɗaya ribar da za ka aza mai dala 2 dala 3, ka sai san mai shi ma hitahi shi ci shi ce Allah ya sa albarka. Wannan shi ne ni gani ya kamata. Amma gurin tsada ka aje kaya dan ka sai suwa da tsada domin wata azumi, to wannan gaskiya na ga ana saba ma dokar musulunci, kuma wannan bai yarda ba, haka nan na ba, Allah bai yarda wannan ba. A sauƙa ma talakawa, jama'a ƴan uwa sai mu sauƙa ma talakawa. Allah Ubangiji shi ba mu albarka wadda a cikin wannan wata.
To masu kallon mu a wannan lokaci, anan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na kasuwar Ramadan. Mun gode da cikakkiyar lokaci da kuka bamu na kallon mu da sauraron mu. Alhaji, mun gode da wannan ƙoƙari da kuka bamu.
Assalamu alaikum. Allah ba mu alheri.
Allah ya saka da. To sai ku bi mu a cikin sauran shirye-shirye da za ku gani a nan.